A kyautata mai iyaye. Wadda yake so ya ga daidai ya tsaya bisa al'amarin iyaye. Su iyaye in dai ba saba ma Allah suka sa ka ba, ka yi haƙuri da su da umarnin da za su baka. In sun maka umarni da saba ma Allah, ba abin kowa akan saba ma Allah. Amma in ba sabon Allah ba ne, ka yi haƙuri da iyayenka. Ka yi haƙuri da iyayenka. Duk yadda kake ganin mahaifiyarka ta dame ka, tana da fitina, fitinanta da kai ya fi fitinanka da take yi. Haka ne ko ba haka? Duk yadda kake ganin mahaifinka ya fitine ka, fitinarsa da kai ya fi fitinarka da yake yi kai a ganinka. Domin kai ya yi haƙuri da kai ne a lokacin da ba za ka iya yi wa kanka ba. Ta ɗauki ɗawainiyarka ne a lokacin da ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyar kanka ba. Kai kuma yanzu ko baka musu ba, za su ci gaba da rayuwa. Wai ka samu mutum sun yi saɓani da mahaifinsa ko mahaifiyarsa, wai har ya daina musu magana. Har ya daina musu magana. Yau ya kai wata bai je gidansu ba. Me yasa? Wai mahaifinsa ya gaya mishi maganar da bai so, ko mahaifiyarsa ta ɓata mishi rai. Eh, duk lokacin da ka samu dama, mahaifiyarka ka nuna mata ita uwa ce. Ka nuna mata ita uwa ce. Da yawan mutanenmu sun ɗauka kuma kyautata ma iyayen shine saya musu zani, saya musu kaza, saya musu kaza, saya musu kaza, irin wannan abun kawai a tara musu. A'a, kusantarsu da faranta musu rai shi ma na daga cikin kyautata musu. Yana daga cikin kyautata musu. Ka je ka zauna da mahaifiyarka, ku yi hira, ku yi wasa, ku yi dariya. Za ka fita ta maka addu'a. Haka kawai don ka faranta mata rai, ka shiga ɗakinta ka ce mata, "Ni mama, akwai kunu, ina so in sha kunu." Za ta ji daɗi ko ba za ta ji ba? Ko da ka fi ƙarfin haka, za ta ji daɗi. Za ta maka addu'a. Addu'ar da za ta maka, matanka za ta maka ne? Haka ne? Ba muna sukan kyautatawa mata ba ne. Kyautatawa mata yana daga cikin hanya mafi girma wajen samun kusanci a gun Allah. Al'amari ne babba, amma dai uwa ai matsayinta daban, ai uba matsayinsa daban. Karka yadda a rayuwarka a ce mahaifiyarka ta shiga tasko na rayuwa kuma kana nan. Ka yi iya ƙoƙarinka, sai abin da ya fi ƙarfinka. Wannan shine zai sa ka rabauta, wannan shi zai sa ka ci ribar rayuwa, wannan shi zai sa ka isa zuwa ga tudun mun tsira. Kowa ya riƙe mahaifansa da kyau. Kowa ya riƙe mahaifansa da kyau, ya kula da mahaifansa, ya kula da mahaifansa. Abinda duk ya kamata ka yi wa iyayenka, ka yi kafin su wuce. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce, "Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira." Ka ce, ya Ubangiji, ka ji kansu da rahama kamar yadda suka tausaya mini ina yaro. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Ubangijinku shine mafi sani game da abin da yake cikin rayukanku. In takunu salihina, idan kun kasance salihai nagartattu, fa innahu kana lil awwabina gafura. Lalle Allah ya kasance game da masu tuba da mai da al'amuransu zuwa ga Allah mai yawan gafara ne. Idan mutum zai kyautata, idan mutum zai tsaya akan turba ta alkhairi, to Allah zai gafarta mishi laifuffukansa. Shi yasa a can da Allah ya ce, "Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni." Zai daga hannu ya roki Allah, ya ce, "Allah, ka mun ilhama, Allah, ka cusa mini kalmomi Wadda zan yi godiya da su. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, na yi godiya ma ni'imominka da ka ni'imtar da su a kaina, wa ala walidayya, da kuma ni'imar da ka ni'imtar da ita wa iyayena. Wa an a'mala salihan tarda, kuma ka datar da ni na yi aiki, aiki wadda za ka yarda da shi. Wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni ko wa aslih li fi dhurriyyati. Allah, ni ma ka gyara mun, ka kyautata mun zurriyata. Kaga ai sai kayi wannan tukunna ka samu wannan. Wa aslih li fi dhurriyyati, Allah ka kyautata mun zurriyata, Allah ka gyara mun zurriyata. Kana ma iyaye biyayya, kana kyautata musu, kana roƙon Allah kai ma ya gyara maka naka. Haka ake. Amma ka je ka zauna a matsayin assignment, ka rubuta, ka duba date of birth naka, shekaran ka nawa, ka rubuta. Ka taba daura wa mahaifiyarka zani? A'a. To ka rubuta kai ma yaushe 'ya'yanka za su fara maka. Shekaran ka 30, wayannan 'ya'yan da kake ta zirga-zirgan kai su makarantar, ka ɗauka kula ka su da su yi? Idan kai a shekara 30 ka fara, to ka ƙara 5 ko 10 a kai kafin ka fara ganin haske kai ma akan 'ya'yanka. A kai baka fara yi wa iyayenka ba sai 30, naka ne za su fara maka a 20? Ai ba zai yiwu ba. Ai mudun da ka muda da wannan mudun da a muda maka. Haka ne. To kaga dai yanzu idan magana ta Allah ce, in magana ta Allah za a yi, samari da 'yan mata da kake ganin kowa da waya, ka san dai akalla mutum a wata zai iya sa datan 500 ko 1000. To kaga ya kamata ka yi ƙoƙarin tanadin dubu dubu wa mahaifiyarka a wata. In ka sa datan 1000, ka nemi 1000 ka ba mamanka. Za ka ɗan rage, za ka ɗan rage. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To wani datan ma a gun mamansa zai je karɓi kuɗi ya sa. Haka ne. To Allah ya datar da mu. Allah ya haska mana zuciyarmu cikin imani da ayyukan alkhairi. Allah ya karɓi ayyukanmu. Sai mu kwana a nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.